Zan mika abin magana kai tsaye zuwa ga Imam Sheikh Junaid domin ya gabatar mana da jawabi. Kasancewar Sheikh Junaid shine bai samu ya yi jawabi yau da rana ba, da ba don haka ba da sai in ce Zakin Faida ya gabatar, duk da cewa shi ya zo. Oh, ko bari MC ba. To bismillah. Ya Sheikh, tafaddal insha Allah. Za mu saurari jawabai daga bakin Sheikh Junaid insha Allah yanzu insha Allah.
Ok, to Sheikh.
An gyara mana speaker.
Ta yana sakawa mana. Da ka wanne ne?
Gata ne.
Dole ne a أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الشيخ محمد ناصر ابن مولانا شيخ آدم موسى تفاوى بليوة، Allah ya ƙara masa yadda. Jama'a, don Allah ku bar surutu, don Allah ku bar surutu. A wannan masallaci karama ce daga cikin karamomin Maulana Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa, wanda ya ba da rayuwansa gabaki ɗaya cikin hidima ma addinin Musulunci da hidima ma Alƙur'ani da hidima ma tafarkin bayan Allah da ilmantar da bayan Allah. Garin Bauchi ba zai taɓa mancewa da asahan ilmantarwa da karantarwa, ba zai taɓa mancewa da jihadin Maulana Sheikh Adamu Musa Tafawa Balewa ba. Hatta waɗanda suke tafarkin wahabiyanci suna shaida da wannan, suna faɗin, suna tattaki, suna zuwa wajensa su ɗauki karatu, su ɗauki ilimi, ba tare da an nuna musu wani bambanci ko ɓangaranci ba. To Allah Ubangiji ya azurta ɗansa da tsayuwa wajen assasa wannan wajen. Don tsayuwa wajen assasa wannan wajen ba ƙaramin aiki ba ne. Wanda ya gina masallacin nan, ya fara ɗaura foundation na masallacin nan, shi ma idan ya taso ya zo ya ga wannan abun da aka yi, shi ma zai ji mamaki, zai ma ce ba gurin da ya fara kafa foundation ba ne. Domin ina da yaƙinin a aikin masallacin nan, a abin da ya yi a aikin masallacin nan, abin da Sheikh Nasiru ya zo ya ɗaura ya jajirce ya yi, ya kai kashi 7 ko kashi 8 kan abin da wanda ya assasa gurin ya yi. Sai dai yana da falala mai girma, saboda shi ne wanda ya kafa tubalin, shi ne wanda ya saka bulok ɗin. Amma yanda Sheikh Nasir ya zo ya jajirce bayar da lokacinsa da abin da Allah ya bashi wajen assasa wannan wajen, wallahi azim, ko mutum yana da kuɗi, in ba muwafaka ba, bare tsaya yi wannan abun ba, zai je ya kama yin wani aiki. Saboda ba gida ya shago ya gina ba. Hasali ma kafin ya zo nan zai ɗauki lokaci kafin ya iso nan. Amma ya kwammaci cewa tunda wannan aikin aikin Allah ne, ya ba da lokacinsa, ya ba da dukiyansa, ya ba da duk damansa domin wannan waje ya zamo da irin wannan suran da irin wannan kama. Don haka Sheikh Nasir, Allah ya saka maka da alheri, kuma kai ma wannan albarka ne na magabata, albarka ne na iyaye. Dama Allah ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatahum. A kamar yadda na jijji da farkon lokacin da za a buɗe masallaci da jawaban da aka yi, lokacin ya zamo ni ina masallaci na, saboda wanda yake tsayuwa idan bana nan baya nan baya gari, to ya zama dole ni dan tsaya na bada sallah a masallacin. Amma na ji jawaban da 'yan uwa suka yi ta yi Na godiya da sana'i da yabawa akan wannan aiki. Amma godiya na farko yana ga Allah Ubangiji, yana ga manzan Allah, sannan kuma yana ga wanda shi ya kafa asas na foundation ɗin fara aikin nan, da kuma wanda ya zo ya rungumi aikin ba dare ba rana, ya kai aikin zuwa wannan marhalan da wannan mustawan. Allah ya saka mu kowa da kowa da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan masallaci ta zamanto sadaqatun jariyatun wanda za ta ci gaba da gudana a tsawon wato zamani da tsawon lokaci, kuma Allah ya kawo ire-irensa daban-daban a sauran garuruwa da ma cikin garin Bauchi gaba ɗaya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake so na isar ma 'yan uwa shine abin da ake raya masallaci da shi, ana raya masallaci ne da sallah da zikiri da karatun Alkur'ani. Koko idan an ce zikiri, duka karatun Alkur'ani ya shiga ciki. Masallaci ba wai ana raya shi ba ne da zallan a yi sallah a kori mutane a rufe masallaci. Wannan masallacin munafukai ne ake haka. Za su zo sallah a gurguje burum-burum, iza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wala yazkuruna Allah illa qalila. In an zauna addu'a ma bayan sallah sai dai a kori mutane a ce a'a, a tafi, a tafi. Amma ainihin masallacin Allah da manzon Allah wajen sallah ne, wajen karatun Alkur'ani ne, makaranta ne, mujamma ne na haduwan mutane. Dan daga yanda zaka gane masallaci masallacin Allah ne, in kana so ka auna ka gane masallaci na Allah ne ko masjidud dirari ne, to ka ambaci Allah, ka ɗaga muryanka ka ce la ilaha illallah, sai ka gani. Idan ba a karzane ka, an kore ka, an fafure ka ba, to masallacin na Allah ne. Amma idan ka yi zikirin Allah aka zo aka ce dan mene, to wannan ba masallacin dama an gina shi ne kawai saboda wani manufa wanda Allah Ubangiji ya bambance tsakanin masjidun ussisa ala taqwa da kuma allazina takazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu. Shi yasa Allah ya ce ma ba wanda ya fi zalunci, wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Babban azzalimi shine wanda zai hana Allah, sai ya ce hana zikiri a masallaci kaman an rushe masallacin ne, dan ba yi da wani amfani, ba yi da maraba da kasuwa inda ya bara a zauna a yi zikiri, a yi karatun Alkur'ani, a raya shi da karantarwa. Don haka wannan masallaci ƙwarya ne da aka ajiye ta a gurbinta, kuma alhamdulillahi muna da yaƙinin jajirce wanda Sheikh Nasir ya yi wajen gina wannan masallaci, ya san cewa gaskiya gina masallaci da assasa shi bai kai kula da shi wahala ba, bai kai kula da shi wahala ba. Dan masallaci idan ba a samu wanda da su tsaya, kuma mutum ɗaya ba zai iya kula da masallaci ba. Dole sai ya zamanto aiki ne na jama'a, tunda ba ɗaki ba ne, ba gida ba ne da zai zo ya shiga ci ɗayansa, waje ne da aka gina dama domin jama'a, domin a tare a zo a yi aikin Allah. To dole jama'a su da su taru su zo su yi wannan aikin. Shi ma ɗaya ne daga cikin wanda da a yi aikin tare da shi, amma ba wai shi ne dai zamanto komai da komai shi zai yi ba. Wannan bara a iya ba, yau da gobe ya wuce wasa. Kuma haƙƙi ne akan kowa, tun daga masu anguwa da su kansu mutanen anguwa da sauran jama'a, su san cewa kula da wannan masallacin haƙƙinsu ne. Duk abin da kaga za a lalata, za ka yi ƙoƙarin taimakawa wajen nuna a kiyaye wannan abin, abu ne na jama'a. A'a, gulof ya mutu, ba wai sai an jira ya zo ya canja ba. Kai da kake zuwa masallaci, siyo gulof ka zo ka ce na ga gulof gurin kaza ya mutu, don Allah gashi nan na kawo ne a ɗaura. A'a, man janareto ya ƙare ko wani abu ya faru, ba sai an jira shi ba, a yi ƙoƙari a yi hoɓɓasa. Wannan ina faɗa ne zuwa ga kwamiti. Sai idan kun haɗa naku, kun yi ƙoƙarin ku, sai ku kira shi ku ce to wane, mun haɗa namu, muna buƙatar mu cika a yi kaza. Mutum ɗaya ba zai iya aiki ba, da iya ne. Wani lokacin mukan yi sati ɗaya ba mu gari, wani lokacin ma sati 2 ba mu gari. Dole mu za mu haɗu 'yan anguwa, mu taru mu raya guri, mu kula da guri, mu kiyaye alfarman guri.
Kuma akwai illan da muke da shi ƙwaya ɗaya wanda har wasu suna aibata mu da wannan illan, amma lokaci yana bayyana kansa wajen jihadin mutanenmu da ƙoƙarin mutanenmu. Kai yanzu idan ka zo ka ga yanda aka ƙawata masallacin nan, aka yi duk abin da aka yi a masallacin nan, aka kyautata shi, kai ka san ba a yi shi domin a zo a bata ba, an yi shi ne domin a kula da shi a gyara. Don haka tsaftar masallaci, ina kira ga kwamitin masallaci, lallai a kula da tsaftar masallaci, a samar da wanda iya kula da tsaftar masallaci za su na yi kawai a masallacin nan, musamman waɗanda su suke karantarwa, suke da almajirai a masallacin nan, lallai lallai su kula ƙwarai ƙwarai da gaske. Su ne mas'ulin, su ne farkon abin tambaya. Tunda muna da almajirai, su da su kula da sharan gurin nan, su da su kula da tsaftan gurin nan, su da su kula da ba da a zo wani kawai ya ɗauko wani abun rubutu ya yi rubutu, ko wani ya zo ya zauna a gefen masallaci ya yi rubutu da allo ya feffeta a jiki, ta feffeta tawada a jikin fenti ba. Duk wannan yana da kyau duka tare za mu yi aikin mu kiyaye. Masallaci na Allah ne, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. To tunda na Allah ne, kayan Allah kuma na jama'a ne gaba ɗaya, ba na wani mutum ba ne. Don haka kowa da akwai haƙƙi akan sa wajen kiyaye wannan al'amari. Ga mai anguwa, tun lokacin da aka fara abin, Sheikh Nasir yana faɗa mana irin ƙoƙarin da ya yi da tsayawansa da su ake komai, da sauran ma ba mai anguwa ba, da sauran 'yan anguwa. To don Allah ku da ku tsaya wajen kulawa da wannan al'amari ka'in da na'in, ku kula da abin da Allah Ubangiji ya kawo muku na alheri wanda ba kuɗinku ya saya muku ba. Mutane da dama buri suke yi ma mu je mu musu wa'azi a anguwa, ba wai ma mu je mu gina musu wani waje a anguwa ba, mu je ma mu musu wa'azi su gayyace mu. Sai kuma Allah ya kawo aka zo anguwan nan aka assasa gurin, gashi yanzu dandazon mutanen da kuka gani da malaman da kuka gani a yau, in ba dan albarkan wannan masallacin ba, akwai malamin da bare taba shigowa nan wajen ba har abada. Amma albarkan masallacin nan, ga yanda kuka ga hafawa da manyan mutane da manyan malamai yanda suka zo. Saboda haka ku kiyaye, ku kare bai wanda Allah ya muku. Alaman gode ma Allah akan wannan masallacin shine wannan bawan Allah ku mutunta shi, ku riƙe shi, ku mayar da shi uba, ku kula da masallacin nan, ku kula da tsafta da abin da zai gudanar da masallacin nan. Kar ku wulaƙanta abin da Allah ya kawo muku. In kuka yi haka, Allah ba zai bar ku ba. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya taya mu riƙe wannan masallaci, kuma mu ma muna cikin wanda da mu zo mu saka muku darasi a wannan masallacin insha Allah. Allah ya kula mana albarkan manzon Allah. Saboda gashi da akwai yan uwa manya-manyan malamai, musamman ga Gwani Ali a baya da kuma sauran manya-manyan malamai, ga ɗan uwa nan Sheikh Abdul Fatih ya shigo. A zan mayar da abun magana tare da addu'a da raja'i a gurin Allah. Wannan aiki Allah ya ƙara mana muwafaka a cikinsa, Allah ya ƙara yarda a cikinsa, Allah ya kaɗa fitina a cikinsa, Allah ya kawo wanda da su za a raya wannan waje, wannan waje ya zamo san.